Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci. Da farko dai muna son da Allah mutane su yi mana sharing ɗin wannan saƙon ga duk wanda ya ci karo da wannan saƙon. To muna so da Allah sharing ɗin saƙon nan domin ya isa zuwa ga sauran ɗaukacin musulmi. Ɗazun nan na sami kiran wani bawan Allah da ke nan yankinmu na Abuja a wani gari da ba zan iya tuna sunan garin ba. Ya kira ni ko kun ce ya min magana ta WhatsApp, ya nemi ya kira ni ta waya, na bashi namba ya kira ni, sai yake min maganan wannan matashin saurayi da ya yi magana game da ya yi ridda ya bar musulunci, daga baya ya gane gaskiya ya dawo musulunci. Wanda za ku ga akwai rubutun da ya yi, yana da suna, yana da account mai suna Anas B Abdul Wurojam, Anas B Abdul Wurojam. Matashi ne, saurayi ne da ya yarda ya bar musulunci. Bayan ya yarda ya bar musulunci sai ya koma yana rubuce-rubuce akan musulunci da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya wasu maganganu marasa daɗi kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga bisani ƙungiyar Kiristoci ta ɗauki nauyinsa ya je karatu na Kiristanci, har ma daga ƙarshe ya zo ya zama fasto. Akwai bidiyoyinsa da aka turo min da yake ba da, yake yin irin karatu, irin wato preaching na wato ainihin irin ma wannan abin da suke na addu'o'i ga masu cutan ko aljanu ko wani abu makamancin wannan, wanda za ku iya ganin bidiyon kamar haka. So wayannan bidiyoyin da kuke gani shine bidiyon da yake na wa'azi da kuma hotuna ga sunan da aka tutturo min. So alhamdulillah, bawan Allah nan yanzu ya dawo musulunci. Ya dawo musulunci kuma ya nemi afuwa. Sai dai abin damuwa shine da shi wannan bawan Allah ya kira ni, ya ce ya dawo musulunci, amma mafi yawan mutane da suke ƙoƙarin ganin bayansa cikin musulmanmu ba su san ya dawo musulunci ba, saboda a baya maganganun da ya kan Annabi, kun san matsayin manzon Allah a wajenmu matsayi ne wanda jallayi ne wanda ba a ƙetarewa, har ma ta sa wasu 'yan uwa musulmi da suke da shafi kamar haka, dan Allah idan kuna da labarin waɗanda suke da wannan shafin, ku yi tagin nasu ko kuma ku tura musu link ɗin wannan saƙon nawa saboda su samu jawabi game da labarin shi wannan bawan Allah cewa ya dawo musulunci. Akwai masu shafi mai suna Jama'atu Nasril Islam Jos. Peji ne a Facebook, za ku iya ganin sa kamar haka, kuma ga rubutun da suka yi a kansa a lokacin da yake maganganu na ɓatanci kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a inda suka ce al'ummar musulmi, wannan yaro ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya wulaƙanta musulunci, ya zagi Alkur'ani. Don Allah duk wanda ya gan shi ya kama shi ya kira, duk wanda ya gan shi ya kama shi ya kira wannan namba. Mu kuma za mu ba da 700,000 ga duk wanda ya kama mana shi. So alhamdulillah, wannan lokaci aka yi wannan rubutun, ina je rubutun sun yi shi ba date, saboda ana yin rubutun aka yi screenshot da shi screenshot ɗinsa ba date a kansa. So ina so saƙon ya isa zuwa ga su wannan masu shafin, amma kafin nan zan sa muku bidiyon da yake tabbatar da ya tuba ya dawo musulunci, sannan kuma sai in biyo da jawabin da ya kamata insha Allah.
Assalamu alaikum, ‘yan uwa musulmai. Sunana Anas Abdurrahman daga Wuro Jam, Gassol Local Government, Taraba State. Wayansu mutane da yawa sun ji labarin cewa na bar musulunci na zama Kirista. Eh, haka ne, na bar musulunci na zama Kirista, amma na gode ma Allah da yake yanzu Allah ya buɗe idona ta hanyar turo min ‘yan uwanmu musulmai ‘yan da'awa da suka zo suka ƙara buɗe idona, na gane addinin musulunci, na gane addinin Kiristanci. So ina yin wannan bidiyon ne don gaya ma al'ummar musulmai kowa da kowa cewa na dawo, na dawo ina musulunci, kuma musulunci zan kasance har abada, har ranar da zan bar duniya. So wasu mutane sun post a hotona cewa jinina ya halatta kan cewa na yi ɓatanci ga Manzon Allah, ku yi haƙuri.
Na yi ɓatanci ma lokacin na yi ina matsayin Kirista ne. Amma yanzu na dawo, na gane gaskiya. Sunan da Kiristoci suka bani shine Peter. Amma yanzu na dawo a matsayin Anas Abdulrahman. Haifaffen Musulunci, a cikin Musulunci kuma zan kasance har ranar da zan bar duniya. So ina roƙon ku ku yi haƙuri da duk wani abu da za ku ji. Ni ba mutumin kirki ba ne da haka ne. Ina yin abubuwa da yawa marasa kyau, abubuwa dai da dama. Amma da taimakon Allah yanzu na dawo, na dawo cikin musulmina, ina yin sallah, ina yin komai a matsayin musulmi. So na gode, na gode muku. Na gode muku.
To wannan bidiyon da kuke gani ni na sa ya yi shi, saboda lokacin da aka gaya min cewa ya dawo musulunci, to sai na ce a gaya mashi ya zo gidana, a yi ƙoƙari a yi directing nasu su taho gidana mu tattauna da shi, ya yi bidiyo ni da shi mutane su gan shi ya ba da haƙuri. Duk da kasantuwar cewa al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana goge duk laifin da kai kafin ka musulunta. To sai aka ce ma a'a, ai ya riga ya tafi ƙauyen su inda kaman iyayensa suke, tunda iyayen shi musulmai ne. So na ce to daga wajen ya min bidiyo, tunda baya nan ya min bidiyo ya turo, saboda mai amfani da bidiyon as evidence, ba wai mu ba da labarin cewa ya dawo musulunci babu evidence. Kaga yanzu wanda suke neman shi suke so su mishi wani abu, to in sun ga wannan bidiyon insha Allah ta'ala na san za su faɗa ko a niyyar da suke da niyyar ɗauka a kansa na ɗaukan mataki saboda ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu za su aje wannan aniyar nasu. Na biyu, muna masa fatan alkhairi da ya dawo musulunci. Dama yana daga cikin hikimar musulunci. A duk lokacin da mutum ya bar musulunci, muna da ka'ida da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu cewa man baddala dinahu faqtuluhu. Duk wanda ya bar addini ya ridda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinin shi ya halatta. Wani zai iya cewa ai Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilasti a addini. A'a, la ikraha fid din a lokacin da aka bata maganan wani ya shigo musulunci ba dole. Amma wanda ya shigo by his choice, to bai da daman ya ce zai bari. Saboda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda suka dinga wasa da addini, suka dinga zuwa suna musulunta da safe da yamma, da safe da yamma sai su fita. To shine daga wannan lokacin sai ya zamana cewa an maida addinin ya zama abin wasa. To dalilin da ya sa kenan aka shar'anta cewa duk wanda ya bar musulunci, saboda kar a maida addinin ya zama abin wasa, to ko shakka babu hukuncin sa hukuncin kisa ne. Ba wani zai yi kisan ba, hukuma ce ta musulunci za ta yi idan akwai hukuma ta musulunci. Na biyu kuma ba lokaci guda za a ce za a kashe mutum ba. Sai an masa wa'azi. Don wani akwai dalilin da ya sa ya bar musuluncin, ƙila bai fahimci addinin ba ne. Za a je a buƙaci masu da'awa su masa da'awa, kamar yadda shi wannan mutumin kun ga masu da'awa ne suka shiga suka je suka yi masa da'awa. Bayan sun yi masa da'awa kuma ya fahimci kuskure yake kai, sai kuma wato ainihin ya dawo musulunci. Abu na biyu, wani ƙila talauci ne ya sa ya wato ainihin bar musulunci, babu taimako, to ana iya taimaka mashi a hana shi fita daga musulunci. Ayar da ta yi magana game da masu zurar da suna wasa da addini ita ce ayar da take cikin Suratul Ali Imran, aya ta 70 da wato biyu, da Allah ya ce wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari. Allah ya ce wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul innal huda hudallah. To idan muka duba wannan aya cikin Suratul Ali Imran ta yi magana cewa wasu daga cikin ahlul kitabi suna zuwa su musulunta, su yi wasa da addini, su musulunta da safe su kafirce da yamma su yi ridda. To kaga wasa da addini yasa dole aka ɗauki matakin cewa duk wanda yake mana wasa da addini to hukuncin shi hukuncin kisa ne idan a garin musulunci ne kuma gwamnatin ta musulunci ne. To kaga Najeriya kuma ba shari'a musulunci ake ba, wanda ya ridda ko ya zama mishi wa'azi ne ya dawo, in bai dawo ba shikenan, wannan hakkin na kan gwamnati ba akan me yake ba. Abu na gaba shine wannan ya nuna cewa in dai mutum yana yi da kyakkyawan niyya, Allah ta'ala ba zai bari ya tozarta ba. Na biyu shine, abu na gaba shine duk ta'asar da mutum ya yi Kafin ya musulunta, yana musulunta, to shi kenan magana ya kare. Shi yasa nake kira ga duk waɗanda suka ce za su kashe wannan bawan Allah saboda munanan furucin da ya kama manzo Allah, su dakata, kar su sake su fara, don yanzu jinin shi ya tsaro. Kalmar shahada la ilaha illallah sa ta tsare jininsa yanzu, domin zala sallallahu alaihi yake cewa wato baya halatta zubar da jinin musulmi sai da ɗayan abu uku: mazinaci, bazawari mazinaci, sai wanda ya kashe rai, sai kuma wanda ya ridda ya ba addini. Saboda haka mutumin nan ya dawo ya tuba, kuma muna jan hankali ga dukkan wanda ya ji wannan saƙon ya tura ta. Yaron nan ya dawo ya musulunta, kuma yanzu duk wani abin da ya na laifi yanzu an yafe masa, babu wani hukunci da zai biyo baya. Da haka ko mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musulunta, wannan musuluncin ta tsare jininsa. Wannan jawabin ina ji ya kawo cikin Sarimul Maslul ala Shatimin Rasul na Ibn Taymiya da littafin Alqadi Iyad na Ashifa. Da wa'innan jawaban malamai sun yi su game da hukuncin wanda ya musulunta bayan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu addinin mu addinin sauƙi ne, ba ma tilastawa mutum ya shigo, amma ba za mu yadda wani ya shigo ya mana wasa da addini ba. Wanda yaro asalinsa musulmi ne, wani abu ya ruɗe shi ya je bar musulunci. To kuma alhamdulillah masu da'awa sun fahimtar da shi bayan yayi wa Christianity wato ainihin hidima na tsawon lokaci. Kowane addini yana da tsari, kar wani ya zargi addinin musulunci da cewa wanda ya batta yana shiga matsala. A ko yanzu ko mutum ya je ce zai juyin mulki, hukuncin shi hukuncin kisa ne. Kowace gwamnati tana da dokar da take sawa, duk wanda ya karya ta zai iya fuskantar hukuncin kisa. Musulunci shi ma yana da wannan. Kamar yadda gwamnati tana da wannan, to Allah subhanahu wataala shi ya fi cancanta ya wannan hukuncin ba wani ba, ga duk wanda ya wasa da addininsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin red line namu. Duk wanda ya taka wannan red line din, ko shakka babu, babu wata gwamnati za ta iya ba shi kariya a duniya. Wannan gwamnatin ko na America ne ba ta iya ba shi kariya idan ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So a wannan matakin muke cewa a kiyayi, mutum zai yi addinin sa je, amma ya kiyayi taɓa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan musulmi ba za su lamunci wannan al'amari ba. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya datar da mu. Shine saƙon. Kuma wannan yaro muna ba da shawara yi ƙoƙari ya je ci gaba da neman ilimin addini, dan yayi lacking Islamic knowledge, bai samu cikakkiyar background na addini ba, yana buƙata a mai shi makaranta ya ci gaba da karatu da ire-iren su baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.